An gama. Insha Allah.
Da ya saura ba.
Zala.
Da zuciya ta
Na yi maka kyauta tun daga farkon rayuwa, ta zama baiwar ku munhamin na yadda ka so kai garkuwa, ko ta ga bauta ko ta ga yanci, duk ɗaya ne a cikin ruwa. Annabin Allah da sauti babu ta inda ba zan ji ba. Da cikin kalma
Duniya
da hijabi irin mu bai yawan zuwa.
A inda wai kai so ka ke ji, ina dalilin rayuwa. Annabi bai na kukin shagafu in tambayi a cikin ruwa.
Na shagalta da
Nurul aini ba zan ji ba. Soyayya ta rayuwa ta
ban ce wani ya taya ni ba. Annabi shi ne gaskiya ta, ban san san da
da faru ba. Tausaya mani manzan Allah, san ka nake baki ɗaya.
A yaji mai kin ga
Tanar ka san mani hakikar gaskiya.
Daga taukin soyayyar ka ta bai ɗaya. Annabi buɗe alkibla ta ta kafu ba zan juyi ba.
Ya Rasulallah.
Idan
Kaskantacce girman ka ne ba nawa ba. Idan ka yi na fifitacce ban taɓa jin wani gaba.
Annabi gani na ita in taɓa banga da karo gaba.
Ban ga da ba.
Ƙara mana sa.
Ambatan ka na saba ba zai ta zo kusa da ruwa. Annabi da tausayin ka na tsokana a bana ƙofar saruwa. Annabi da tausayin ka na tsokana
A bani sirrin rayuwa. Annabi da kanka kanka na saba ba zan tsaya da ka tosa ba. Annabi idan ka samu kusanci
kafin a ban haka mai gida. Annabi idan ka bani kulawa, girman ka ne ba
wani guda.
Annabi idan ka
Sirri zan tafi ba wata gargada. Annabi ka ja da kawai kudu ba wani kansa ba.
Yabon ka
Annabi idan ka ce na tuna abin cap cap a ciki. Annabi sanar da san ka yana mun mallaki. Annabi bai
Mati na rai nurili da ya ta sabiki. Annabi soyayya uzuri ce, ban taba jin wata gaka ba. Annabi rashid wal falahi bai bani ko ba musamman ba. Awwal faris da galliyati alai da mun ba mu ba. Ya
Ga Hafiz bai
yantu ba.
Ƙara kusanci.
Ya Rasulullahi. Kaunar ka ce ta haɗa ni da komai ka bayyana mini kai ka so. Mu'amalar mu ta bayan
Allah tana cikin ka hakan ya so.
Kai walita annabi wani ka bai da sifa da so. Ya so na so ti so soyayyar ka ce ta sa haka har gida.
Ya shugaba, dan girman Allah ka mai da nesa ta zo kusa. Zama da ku shi ne mutuwa da wallahi ko a cikin ƙasa. In mutuwa ita ce makasudin gaban mu sai muna an kusa. Rayuwa in babu Madina ba za mu rayu ba shugaba.
Ya Rasulullahi.
Ya annabin tsira da aminci, ka ba da kai ba ba zan ji ba. Ka bani ayatul ashbahi wal ashbahi ba zan ji ba. Na tabbata in ba hannunka ba zan gani ba, ba zan ji ba. Annabi dan Allah ka kira mu Madina dai ba ta kullu ba.
Rasulullahi.
Wallahi tuntuni nai tashriki cikin gaban taɓa soya ba. In ba da ku abdal abdaini ban taɓa jin wani saura ba. In ba da ku da al'adrafi ban ga wani ka da kansa ba. Anwarul mutajarrad kai ne ban taɓa jin ka da ba.
Wallahi ban taɓa ba.
Ba annabi banki na zauki ba, annabi ban ga misali ba, wallahi ba zan samu ba.
Wallahi ba zan yanzu ba, wallahi ba zan yanzu ba, wallahi ba zan rayu ba. Annabi kai ne farkuwa, annabi kai ne rantuwa, annabi kai ne ranzuwa, annabi kai ne kaguwa, annabi kai ne ganguwa, annabi kai ne faruwa, kai ne muradin zuciya, kai ne hakikar gaskiya, kai ne wazifar safiya, kai ne yamma gaba ɗaya, kai ne mai kulliya, kai ne kai wa hadaniya. Wala ce mun kakanan, wala ce mun kallinan, wala ce mun karfi nan, wala ce mun karfi nan, wala ce mun karfi nan, wala can din tafi nan, wala can din tafi nan, wala can din tafi nan.
Orphanage na Nasarawa, wanda shi ma muna samun mutane waɗanda ba su zuwa inda ba za ma su iya zuwa inda kake ba, sai dai kai ka zo inda suke. Akwai hanyoyi da dama wanda za mu ji daga bakin su jagororin gidan yadda suke samun waɗannan yara wanda za mu iya kiransu da suna kamar marayu. Kuma wani abu da zai baka mamaki, wata mun zo nan ziyara, sai wata yarinya take tambaya cewa to yara ana tsinto su ba su da iyaye, kuma a ce suna karatu har su yi digiri, su yi masters, su yi PhD, to da wani suna suke amfani na uba? Sai shugabar ta amsa mata cewa duk ɗan da ya zo gidan nan, saboda musulmin gari ne, sunan mahaifinsa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato sunan shugaba gundarin sunan, wato a ce wane Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne sunansa. To wannan abu yana nuna mana cewa lallai wannan gidan na da buƙatar gudunmuwar mu ta kowane irin sifa rayuwa, musamman a irin wannan lokaci 1 ga Rabiul Awwal, a tuna musu cewa watan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi ya zo, gwargwadon abin da Allah ya hore mana na 'yan sadaka ko da za su yi farin ciki da shi, mu zo mu miƙa musu. Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan. Muna fata dukkaninmu Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya wuce a ce Allah ya shi da yi su. So hakan ba gaza wasu bace, su yaran ba gaza wasu bace, kuma hakan ba wai Allah ya tsani wanda ya aikata laifin da aka samar da su ba, ko ba wai ta hanyar laifi ake samar da su kurum ba. Akwai hanyoyi da dama wanda za mu je daga bakin jagororin yadda su wa'annan yara ake samun su. In Allah ya za mu fita waje A assembling, a addressing yadda za mu fahimci abin daki-daki insha Allah ta'ala. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Allah ya sa wannan zuwa da muka yi mun yi dan zatin Allah. Ma assalamu ala da kuma yanayin lokaci ko ya zama tsayi yanzu. A gurguje, nan shine orphanage, wato gidan kula da abin da ake kira kamar maraya ko, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da mu ya zami in tareraye su ko. Annabi yana faɗi cikin hadithin Bukhari cewa wato ni ne Qasim, wato kamar ka ce lauya, zan tsaya wa wasu mutum guda biyu a gaban Allah ranar lahira. Wato wata shari'a ce za a yi, kotun shine filin alkiyama, alƙalin shine Allah rabbul izzati wal jalal. Waye lauyan? Shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ka kawo ƙara ya Rasulullah? Yana shigar da ƙara ga duk wanda ya zalunci mutum biyu, shine mace ko maraya, in ji manzon Allah. Wanda duk ya zalunci mace to ya tanaji shari'a a gaban Allah da Annabi. Kai ka san ba za ka tsira ba wallahi. Wanda ya zalunci maraya yana da shari'a a gaban Allah da Annabi. Kai ka san ba za ka tsira ba kowaye kai. To wannan marayan ne aka tambayi shugaba alaihi salam, wane ne maraya? Annabi alaihi salam ya kasa maraya gida biyu ne. Akwai maraya wanda zai mahaifinsa zai rasu ko, amma ya bar shi masa motoci kaza, gidaje kaza, sana'o'i kaza, dukiya adadi kaza. To kaga wannan maraya ne amma mai gata ko?
Sosai kuwa.
Sai ya ce to ku ƴan uwan iyayensa ku haɗu ku raba. Jagororin addini da al'umma su haɗu a raba musu wannan dukiyar, kowa a tabbatar ba a zalunce shi ba. Maraya na biyu shine wanda zaka ga an rasu amma watakil wani ba shi da komai, mahaifin nasa kenan, mahaifiyarsa ba ta da komai, ba su ajiye ba, ba su ba wani ajiya ba, wasu ko da gidan zama ba su da shi, balle ai tunanin ya za a rayu ko ba magana zuwa makaranta, ba magana zuwa an kai yadda za su ci abinci ba, ba san yasu ba. To wannan Annabi sai ce nawa ne, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine manzala ya ce nawa ne. To kai tsaye Annabi a zai ɗauke wannan ya ɗauki wannan, a'a, kai da ka yadda Annabi jagoranka ne, kai zaka kula masa da wannan maraya. In dai ka yadda wannan marayan na Annabi ne, to shi ƙarƙashin kulawarka, kai da kake gadara da sayyidina Rasulullahi. An fahimce ni? In dai ka yadda Annabi jagoranka ne kuma kai na Annabi ne, to duk wani maraya da yake kusa da kai, ka yi ƙoƙarin sanya shi farin ciki, tunda Annabi ya ce nasa ne, to sai ka taya shi kula da shi. An fahimci wannan? Allah ta'ala ya bamu dacewa. To irin wannan ziyarar ce muka zo ko daga cikin irin wayannan din, ba inda zaka je ka tar a nan marayu sun tattaru, kuma duk ana da tabbacin marayu ne, sai wannan gidan da gwamnati ke kula da shi, kuma da wasu daga cikin al'ummar Annabi masu tausayi irin ku. Za mu ji daga bakin shi Malam Magaji, wanda su ne jagororin wannan gida. Za mu ji menene yadda abubuwan suke faruwa in Allah ya so ya yarda. Last 2 years ne akai wani tambaya da ta rikita min lissafi, har yanzu ina tana, wallahi billahi la subhanahu wa ta'ala. Wata yara take tambaya, ina ga wannan cikin take cewa wai an samu yara ana an ce suna makaranta su primary, su secondary, har su tertiary institute ko university, ta yaya suke yi karatu, ya sunan iyayen da suke amsawa? Ko mai amsawa tashi amsawa, shugabar gidan take cewa duk ɗan da aka kawo wannan gidan sunan babansa Annabi, sunansa wane, sai a faɗi babban sunan manzon Allah. To ka gani, to shine sunansa kowane ne. To kaga wannan abin, kaga wannan hadisi da makaranta ya dawo ko?
Ya dawo.
Na'am?
Ya dawo.
Ka yadda ƴaƴan Annabi ne?
Ƴaƴansa ne.
Kula wa manzo Allah da ƴaƴansa.
Allah saka ba alkhairi.
Madadin yara da mu Wannan gida muna yin murna da farin ciki.
Ambassador.
Mike, a sa masa.
Kamar yadda shi jagora ya faɗa, shi ba bako ba ne a wannan gida, kuma muna sanin irin kulawa da ake ba wa yara na wannan gida. A gurguje kuma a takaicen takaitawa, muna ɗan ba da takaitaccen tarihin gidan, ma'ana kafuwarsa tun daga lokacin da ya kafu har kawo yanzu. Gidan ya samo asali a shekara ta 1957. Wata mutum 'yar ƙasar Amerika ta fara unguwar Sabon Gari, lamba 9 Goma Road, wacce ake kira ta bature sunanta Mrs. Juliet. Ta fara da yara guda huɗu gadaje guda uku, wanda a wancan lokacin ƙarƙashin Native Authority sai zamanto cewa aka ba da gidan ƙarƙashin ma'aikatar lafiya bayan ta yi ɗan aikin wani lokaci, wanda shi kuma gwamnan soja na farko a jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda Audu Bako, sai ɗauko gidan daga can zuwa nan a shekara ta 1967, wanda har kawo yanzu yake a mazaunin guri Ko kuma gida da yake kula da marayu wanda suke ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda jagora ya faɗa, muna da nau'in yara guda biyar ne a cikin gida. Na farko su ne irin wanda aka kafa gida saboda su, wanda ake cewa yasassu, a turanci ake cewa abandoned. Akwai kuma ɓatattu, akwai waɗanda hatsari ne ya rutsa da iyayensu.
Allahu akbar.
Akwai 'ya'yan masu taɓin hankali, akwai kuma waɗanda suke su kuma ajiya ce aka kawo musu, wanda abin zai zo mutane kamar wani abu daban a ce ajiya, ma'ana irin yaran da ake ɗan samun matsala tsakankanin iyaye kafin a warware su ana kawo. Kusan wannan shi ne nau'in yaran da muke tare da su a ciki.
Ya Rasulullah. Ba mu haƙuri da juna.
Alhamdulillahi, suna halartar makarantu na Islamiyya, waɗansu a waje, waɗansu kuma ga makaranta da muke da ita cikin gida suke halarta, kuma suna halartar makarantun boko a waje daban-daban, kama tun daga nursery abin kuma da har zuwa tertiary level. Kuma alhamdulillahi, abin murna da farin ciki shine yaran nan suna halartar makarantu ne, mafi yawancinsu makarantu ne na kuɗi, waɗanda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ba da gudunmawa, suke ba da wannan gurabe, abin da ake cewa scholarship. Wanda kamar da za a gani, ga muna da motoci guda biyu. Akwai bayin Allah ma'aikata ne suke aikin hidima saboda yaran nan. Idan gari ya waye, kamar yadda ake kula da kowane yaro, za a shirya su, a ɗauke su, a kai su, kuma a dawo da su. Akwai masu yin hidima kamar yadda aka yi bayani, wanda duk saboda yaran nan ake yi. Wannan shine a gurguje, a taƙaice, ɗan takaitaccen bayani.
Saka muku da alkhairi.
Allah ya sa na ba da ɗan takaitaccen bayanin da ya kamata, sai kuma ga mai tambaya idan akwai mai neman ƙarin bayani ko
Yana mai tambaya ko ƙarin bayani.
Idan kuma zan ɗan buɗe abin, shine kamar su waɗancan yara na farko da muke cewa a banza. Idan an tsinci waɗannan yara, akwai matakai da ake bi. Za a tafi wajen mai unguwa, mai unguwa zai kai wa 'yan sanda mafi kusa, daga nan za a tafi ofishin 'yan sanda na jiha, sai sun yi an tabbatar ga yadda aka samu yaron, sai a kawo shi. Wanda kuma akwai al'ummar Annabi, wanda ita gwamnati jihar Kano, kasancewar za mu ce kashi 99.9 dukkanin musulmi ne a jiha, sai muka bambanta da sauran jihohi. Sauran jihohi suna cewa adoption, mu kuma abin da yake Islamically sai aka ce da shi fostering, wanda harka ce wacce idan aka bincika za a ga cewa wanda yake cewa ba ɗan tsaro ba, idan ka ɗauke shi za ka kula da shi kamar ɗan da ka haife shi. Kuma al'ummar Annabi suna wannan ƙoƙarin, kuma gwamnatin jihar Kano tana ba da goyon baya da gudunmawa domin a yi waɗannan yara. Haka su ma ɓatattu, gwamnati tana ba da goyon baya da gudunmawa ya za a binciko iyayensu, kuma ko ba a jihar Kano ba ne, ko a ina ne za a tashi mutum ya je danƙa yaro ko yarinya gaban iyayensu kamar yadda ya kamata. Haka su ma ɓatattun, ai haka su ma waɗanda hatsari ya rutsa da su, haka 'ya'yan ajiya, haka kuma 'ya'yan masu taɓin hankali. Kowanne za a yi ƙoƙarin ba shi kulawa kamar yadda ya kamata har zuwa lokacin da za a yi neman iyayensa kamar yadda ya kamata. Wannan shi ne a gurguje a taƙaice irin yadda ake kula da wannan.
Tambaya, bismillah.
To, tambaya ta, akramakallahu, shine ina so in zama ma'aikaci a ƙarƙashin wannan hukumar domin ba da tawa gudunmawar ba tare ma da ni an biya ni ko kwabo ba.
Za a rubuta, sai a sanar da ita ma'aikata, wanda sai ta ba mutum wannan dama, wanda alhamdulillah akwai ƙungiyoyi kamar waɗanda suka shafi irin waɗannan, sai su ce suna da ƙoƙarin za su taimaki yara na abin da ya shafi addini, sai su zo su ba da wannan ƙofa a buɗe take.
To, ina bara insha Allah.
Sai ka rubuta application.
Ina da tambaya.
Akwai mai tambaya.
Tambaya ta shine, idan Allah ya taso da mutum a nan, Allah ya yi girma, kamar ya fara sana'a, wani kasuwanci ko wani abun nan, bai samu ya aure ba, ya ajiye iyali, sai Allah ya mai rasuwa, dukiyarsa ya ake da ita? Shine tambaya ta.
Wannan ta zama ta gwamnati ke.
Ai ɗan gwamnati ne.
Tunda shi ma na gwamnati ne.
Ai ɗan gwamnati ne.
Sai a yi wa al'umma Annabi
hidima.
Sai magana tambaya ta biyu, idan mutum yana so ya zo ya ba da gudunmawa a nan, ya zai?
An tambaya, tambaya Adam Sadiq.
Ka tambaya. Bari.
To, tambaya ta, dan Allah, kamar mata da suka taso a nan, in suka girma, batun aure, za a iya aurar da su waje?
Alhamdulillahi, na waje ne suke zuwa su aure. Kuma sai mu ce alhamdulillahi, mafi yawanci masu neman auren ma sun fi 'yan matan yawa. Kasancewa mu ba a yi wa yaran aure sai sun gama sakandare. To Alhamdulillah, mafi yawanci za ga bayan Allah sun Sai zama Sai mu ce yanzu muna da waɗanda an ma riga an sa rana bikinsa ake jiran zai insha Allah.
Allah kenan. Shi yana son kayansa.
Wato akwai abubuwan da guda biyu da ya kamata mu samu mulahaza daga maganganunsa. Na farko, da kamar magana da ta yi, wato rayuwa suke yi ba ta Kaskanci Abin da suka rasa shine farin ciki a wasu lokuta bayan sun girma.
Kyama ba. Ba kyama ba kaskanci.
Yaro zai iya tambayar su ma'aikatan da Allah ya zan ga mahaifina, kuma banda ba wannan amsar gare su, su kansu wannan abin na ba su wahala, balle yaron da ya tambaya. So abin da nake so shine musamman mata, lalle lalle ne dan kada ɗan da kika haifa ya tashi musu irin wannan tambaya, ku ci gaba da tsare mutuncin ku, kiyayi san zuciya, ku guje wa dukkan aikin da na sani, ku tsayu ku kare alfarmar sayyidina Rasulullahi. Ku ɗauka ku wato masoya annabi ne na gaskiya, na aiki ba na san rai ba. An fahimci wannan? Dan Allah, dan manzon Allah, dan Allah, dan manzon Allah, saboda gujewa wannan tambayar ran da za a tambaye wanda amsar kawai tana gurin ki ko tana gurin ka, a kiyaye wannan ranar.
Allah ya da alkhairi.
saka
Ba mai tambaya?
Tambayar ko? To bismillah.
Kamar yanzu wanda ta rasu, wanda aka maraya shi ma mahaifiyarsa ta rasu, kuma ka gani kamar yana cikin yanayin da za a iya taimaka masa, za ka iya yin magana kamar za a iya binciken ko za a iya taimaka masa.
A kawo shi nan wuri.
Mamar shi ce ta rasu, to kuma ita kakar ita babu ta tsufa, sai ƙanwarta ita ta ɗauke shi, kuma ita ba ta da hankali sosai. Yaron yana jin wahala, in ta fita sai ta fita ta samu bara, ta yi bara sannan za ta samu madarar da za ta ba shi.
Irin wannan gwamnati tana ƙoƙarin ta taimaka, amma kamar yadda ɗan uwa suke ba da amsa, ita ce su ina dangi suke. Sai mu gode Allah, muna da fuka-fukai guda biyu, akwai hagu akwai dama, ma'ana akwai ɓangaren uwa akwai na uba, kuma kowanne suna nuna ɗan adam ƙauna, murna da farin ciki. Wannan ya zo gabar da inda malam yi magana a kai, ya buga kusa a kan mai hankali idan mun fahimta, amma mu especially akan 'ya'ya mata. Abin da ya sa muka ce 'ya'ya mata shine rayuwar tana da hatsari matuƙa da gaske, kuma 'yar takaitacciya ce. Ga wanda isan me yake faruwa, babu kamar a wannan lokacin. Kamar yadda malam ya faɗa, ga waɗanda 'yan uwa da suka tsinci kansu a kan makarantu na gaba da sakandare, ko a wannan lokacin da muke da waɗannan abubuwan, ma'ana wayoyi, inda kuma akwai gidan shedan ba ƙofa a cikinsa. Ni na sha ba da wannan shawara, shi yasa yana ɗaya daga cikin policy irin ga iyaye, more especially mata, su ɗabbaka wannan abun zai taimaka. Mallakar wannan abun ba abun burgewa ba ne, amma tunda ta zama wani abu na ɓangare na rayuwa sai ka yi, amma ka kiyaye. Shawarar nake bayarwa ita ce, a lokacin da ka mallaka wa ɗanka ko ƴarka waya, to akwai wani lokaci da zai zamanto a wayi gari dare na yi sai ka yi masa iyaka, kawo min wayarka ko kawo min wayarka, kuma ya zamanto ya nuna maka pattern pin da wani password duk yadda za ka yi ka shiga, kuma kada ka shiga, domin abin da zai faru cikin dare wani lokacin yake faruwa. To kaga a nan wajen malam ya faɗakar da mu wani abu, ya kamata mu gane wani wa'azi ne aka yi mana kuma aka taimake mu. Allah ya sa mu dace.
So yanzu na ga to kake tambayar.
Kamar mace.
To yi tambayar, bismillah.
Kamar mace idan tana son ɗan gidan nan za a iya bata?
Za a iya bata, amma in tana da
Budurwa tana son saurayi. Yi mana.
Bari ta tambayar daidai.
Yana son Allah ya miki albarka. One house.
Wannan magana ya isa sabuwar ka kwamiti ga malam musulmi.
Eh.
Wannan shi ne gaya ta soyayyar annabi ta ibe ta.
Eh mana, sosai kuwa.
Tana ganin hanyar da za ta iya bi ta taimake su kawai shine ita ma ta sawwala ne ta lissafa kanta ne Allah ya saka miki.
A cikin Allahu Amin. Amin.
Wannan shi yake nuna zuciya ta samu Da ba za ka iya kyamar kowa cikin halittar Allah.
Cikin manzo Allah. Gaskiya.
Wannan abin da ake buƙata kenan. Kai matakin da ba ka iya kyamar kowa cikin halitta. Duk wanda ka gani ba shi ya zaba kansa wannan Haka kawai su tashi tsinci kansu a cikin irin wannan halin ko kuma a yadda malam ya lissafo mana hanyoyi guda biyar da ake Samun su.
Mana. Allah kai mana Allah.
To kai ka san tsautsayi ne kurum ko? Akwai wanda ake abandoning nasu, wato wullar da su aka tsince su. Ko? Kai ka san wato haka kawai mutum ba zai yadda ɗan da ya haifa ba. Kuma na biyu kuma wato akwai wanda 'ya'ya ne waɗanda iyayensu ma mahaukata ne. A irin san zuciyar da nake magana za ka je ka samu, gashi nan wanda suke kasuwar Kurmi sun sani. Kaga mahaukaciya ta haihu, ta haihu, ta kuma haihuwa.
Wallahi. Wallahi.
Kai ka san ba da mahaukaci take haihuwa.
Gaske. Sosai kuwa.
Ko ba haka ba? To ba sai da ta dan ba su suke ɗauka.
Sosai kuwa.
Gwamnati babu yadda za su iya. Na uku, wasu haɗarin mota za su yi, a ce an mutu, kowa ya mutu, ba san dangin kowa a gurin ba. Mun sha ganin irin wannan.
Sosai kuwa, sosai,
Kaga za su mutu, a yi ayya za a yi a tracing ɗinsu a irin wannan zamanin ba.
Wallahi.
Wasu da waya yanzu ake tracing ko?
Ƙwarai kuwa.
Amma kafin ku zo gurin da za ku ba da gudunmawa, wasu kuma su zo su sace wayoyi.
Sosai kuwa. Abin da ke faruwa ke.
Ko?
Sosai.
Ya za ka yi? Mun zo gurin da mutane an tseba mutanen, barayin mutane sun sace.
Sosai kuwa.
Kidnappers ko? Sun sace mutane kuma sun bar jariri a ciki.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To ya za ka yi? An yi ya kuka kwanan nan a gabas ta, ya zan ce maka north west, north east, duka mun san irin wannan matsalolin.
Boko Haram.
Za ka ga yara nan.
Sosai kuwa.
Ga yara nan mutsi mutsi.
Sosai kuwa.
So kaga ba za ka ce ba 'ya'yan aure ba ne. 'Ya'yan aure ne amma su rasa iyayensu. Ko? Wani yana ban labarin yadda wato suna gudu a cikin daji, ana bin su ana harbi. Sannan kuma an wani ya taka wani abu sai ya ga abu ya fashe kamar bom kenan.
Sosai kuwa.
So ba yadda suka iya, ya ce wallahi tallahi ɗansa ɗaya ya mutu a hannunsa. Ga yan ɗa biyu ne a hannunsa ma ɗaya ya mutu. Uwarsa, uwar yaron, matarsa kenan, da jariri ita ma a hannunta, kuma da wani yaro a hannunta.
Sosai kuwa, wallahi.
Ɗan ya mutu, ta ina cewa ya mutu fa, ta ce ka yadda shi kawai. Ka yadda shi kawai.
Wa.
So ya tsallake ya gudu ya bashi. So ita kuma ɗa na bayan ta ya subuce. Yaro jariri ya subuce ya faɗi ƙasa, in ta tsaya ɗauka za a harbe su, haka ta furta bashi. To irin wani yaran ya za ka yi? Wani irin zamani muke ciki wanda ba yadda za ka yi, kakka ɗauka su abin kyama ne. Akwai hanyoyi da dama da ake samun su. Da haka ƴan uwa, mu taya su da addu'a, Allah ta'ala ya tsare ƴan baya su kuma Allah ya ba su kyakkyawar rayuwa kamar yadda muka ga yana ba su a nan gurin. Allah ya ƙara annabi wasila, Allah ya ƙara annabi wasila. Wannan wata da muka shiga mai alfarma, wanda dalilin sa ne muka zo wannan ziyara na maulidin annabi, Allah ya ba mu dukkan alkhairin da ke cikin sa saboda alfarma sayyidina Rasulullahi. Allah ya tsare kowa abin da zai rubuta tana bin annabi. Za a shiga musamman mata. Za malam zai jagoranta ko ya haɗa mu da wanda ya riga su su gaisa da wayannan yara, ko ba zama ba a ɗaukar hoto. Dan Allah kawai a gansu a yi musu addu'a ne a fita. In kun gama shi ma abu da so. Dan yarinyar tana cewa ita za ta iya auren ɗan da aka samu a nan gidan, sai na tuno ina ma ni ne ubanta. Gane haka na ji ina ma ni ne ubanta, wallahi da na fara buga mata tam na sa mata hannu ta yi. Ina fata an fahimce ni, saboda na san me Allah ke nufi da ɗan adam, rayuwa kyakkyawa ko. So amma a irin society da muke ciki sai na tuno cewa a wata iyayenta kuma su yi mana bore, ina kaza ɗinsa, ina kaza ɗinsa, ina kaza ɗinsa. Ɗan adam shi particular shi ɗin shi ne abin
Abin so, eh mana, shi Allah yake kishi. Ba ruwan sanadi.
Ba ruwan Allah da wa In dai nagarta ta shige shi To fa alhamdu muna Ina fata da haka ƴan uwa, kada wani ya ce wai a na ga wance gidan marayu zan aura, wance marainiya ko kaza kaza, sai a fara tunanin abin ya yi yawa ƙwarai da gaske.
Ya ka zo, ina kake, daga ina kake? Kawai. Ba ruwan Allah. Allah ya saka da
Wallahi gaskiya ne.
Abin ya yi yawa, yana hana su kuma kowace irin mutum, dan tunaninmu ne baya haura kwana ɗaya.
Wallahi. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai
Ko sai mu ga cewa a in mun hana kawai tunda mun haifa kawai ya a'a, mu fara sa ubangijin mu a gaba, mu ga cewa menene ka'idar Allah cikin komai, menene idan ne annabi zai farin ciki, menene kuma idan ne ba zai manzo Allah daɗi ba.
Ya hana.
Sai ka aje wannan ka'ida kayin Allah da zaka zauna lafiya. Amma ba ya laifin su ba ne, ba su kaga kansu wannan rayuwa ba, wata kaddara ce rubutacciya ta faru a kansu wanda kai ma baka wuce ba.
Haka Allah yana son kayansa.
Ina fata an fahimce.
Wallahi. Wallahi ba wanda ya wuce.
Amma Allah ya saba maka kamar yadda malam yake faɗi ko ɗin nan an tambaye ina iyayenmu, sai ga mu ce wane shine mahaifina, wane shine wacce ce mai mahaifiyata, wane kakana, wance kakata, wane kaza, wane wani ma danginsa sai ya faɗa maka na goma. Ai duk abin godiya Allah ne. To me yasa ba za ka tausayin wanda ba zai iya wannan ba? Ina babanka? Ban san shi ba. Ina ma ko bai sani ba. Allah ta'ala ya kiyashe mu.
Saboda Annabi.
Dan Allah dangi na, ƴan uwana masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada a same mu da wannan ɗabi'a. Ina fata an gane, kada a same mu da kyamar ɗaya daga cikin halittun Allah. Duk wanda ka gani kaddararsa ce. Kai ma da Allah ya ga dama sai yi ka dabba.
Wallahi.
Ko kunkuru, ko alade, ko jaki, ko kare.
Wallahi. Ko me yasa?
Ba yadda ka iya, amma yayi ka mutum.
Ka haɗe mutum.
Ko?
Wallahi kuwa.
Yayi ka mutum. Ina daga cikin gazawa ko abin da sufanci ke yaƙa shine Nafsu ta mutu. Daga ran da ka fara jin ni mutum ne na fi kowa, to daga rana an samu matsala.
Astaghfirullah.
Kawai ka fara ji kai ma bawa ne, kuma ka kalli komai a bawan Allah. Ina fata an gane, kowa bawa ne, komai bawa ne ga Allah. To kana jin wannan, zaka zauna lafiya da Ubangijinka. Allah ta'ala ya ba mu dace. Yanayin rana da 'yan wasu ke ciki, ina ga a tafi zuwa inda za a shiga insha Allah. Ku zo ku ce, ku zo ku ce.
Na mare sun kare.